أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. نسأل الله السلامة في الدين والدنيا والآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. باب بابي kenan alwitr ba'da al-fajr, a yin wutiri bayan bullowa alfajr. A قال عبيد الله بن يحيى، عبيد الله بن يحيى ya ce حدثني يحيى عن مالك، ya zantar mun ga imami, an Abdul Karim bin Abdul Mukhariq al-Basri, daga Abdul Karim bin Abdul Mukhariq al-Basri, an Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id ibn Jubair, anna Abdullah ibn Abbas, cewa Abdullah ibn Abbas raqada, ya rantsa, sun mastaiqaba, sannan ya farka. Faqala li khadimi, sai ga wa khadiminsa, unzur ma sana'an nasu, ka duba ka ga me mutane suke yi, me a wani hali jama'a ake. Wa huwa yawma idhin qad zahaba basaruhu, a lokacin ganin sa ya tafi. Fa zahaba al-khadim, sai wannan hadimi ya tafi, su marza ya dawo. Fa qala, ya ce qadin sarafan nasu min subhi, tun ma an gida sallah asubahi. Fa qama Abdullahi ibn Abbas, sai Abdullahi ibn Abbas ya tashi, fa autara, sai wutiri, summa sallar subha, sannan ya sallaci asubahi. Wa haddathani an Malikin, ya tani ga imami, annahu balaga, labari ya isan masa, anna Abdullahi ibn Abbas, cewa Abdullahi dan Abbas, wa Ubada ibn Samiti, da Ubada dan Samiti, wal Qasim bin Muhammad, da Al Qasim dan Muhammad dan Abi Bakar Siddiq, wa Abdullahi ibn Amir bin Rabi'a, da Abdullahi dan Amir dan Rabi'a, kad autaru ba'da al-fajr, sun yi wuturi bayan al-fajr ya keto. Wa haddathani an Malikin, a ya zantar ni ga imami, an Hisham bin Urwa, daga Hisham dan Urwa, an abi, daga babansa, anna Abdullahi ibn Mas'ud qala, cewa Abdullahi ibn Mas'ud ya ce, ma ubali law uqimar salatu subhi wa ana utiru, ni bana damuwa ko da an tada sallah asubahi ina halin yin wuturi. Wa hadathani an Malikin, ya anta ni ga imami, an Yahya ibn Sa'id, daga Yahya dan Sa'id al-Ansari, annahu qala, cewa shi ya ce, kana Ubadatu ibn Samiti, Ubadatu dan Samiti ya kasance ya ummu qauman, yana yi mutane limanci. Fa kharaja yawman ila subhi, sai wata rana ya fito zuwa sallah asubahi. Fa aqama al-mu'azzinu salata subhi, sai mai kiran sallah ya tada ya fara yin iqama. Fa askatahu Ubadatu, sai Ubadatu dan Samitu ya kawaitar da shi, ce kai shiru, hatta autara, har sai da ya wuturi, sun masalla bihi subha, sannan ya sallah asubahi da su. Wa hadathani an Malikin, ya tuni ga imami, an Abdurrahman ibn Qasim, daga Abdurrahman dan Qasim, annahu qala, cewa shi ya ce, samitu Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'ata, na ji Abdullahi dan Amir dan Rabi'ata ya koya yana cewa, inni la utiru, hakika ni ina yin wuturi, wa ana asma'ul iqamata, ina jin iqama, aw ba'da al-fajr, ko kuma bayan al-fajr ya keto. Ya shiku Abdurrahman ayya zalika qala. Abdurrahmani wato dan Qasim yana yin kokonton wanne ne wato Abdullahi dan Amir dan Rabi'ata ya faɗa. Wa hadathani Malikun, imam ya rantar da ni, an Abdurrahman bin Qasim, daga Abdurrahman dan Qasim, annahu, cewa shi sabi abu ya ji babansa Al-Qasim dan Muhammad ya kula, yana cewa, inni la utiru ba'da al-fajr, ina yin wuturi bayan al-fajr ya keto. Qala Malikun, to imam ya ce, wa inna ma yutiru ba'da al-fajr man nama an al-wutri, wanda kadai yake yin wato yin wuturi bayan ketowa al-fajr shine wanda ya bacci bai yi wuturin sa ba da wuri. Imam Malik ya ce, wala yan bagi li ahadin, bai kamata ga ɗaya an yi ta'ammada zalika, ya dinga ganganta haka ba, hatta ya ba witrahu ba'da al-fajr, har ya dinga sanya wuturinsa bayan wato al-fajr ya keto. To alhamdulillah, nan shine ƙarshen wannan babi wanda kuma shi za mu tattauna a kansa. A kamar da dai muka huce a baya can, mun yi babobi akan wuturi, kusan wannan shine babi na ƙarshe ma ba a cikin wuturi. An gane ko? Mun yi magana akan a shi wuturin da farko da hukunce-hukuncen da aka yi magana a kansa da tattauna da muka yi da yawa a baya.
Mun yi magana kan wajibcinsa da adadinsa da sharaɗin niyya a cikinsa, da kuma yadda abin da ake karanta a cikinsa, da sharaɗin shafa'i kafin a yi shi, da kuma maganar lokacinsa na ƙarshe wanda daga shi sai fitowa alfijir, sannan kuma da yin sallah, wato yadda sallatarsa a halin tafiya akan dabba, da kuma ya ake rama wuturi da alƙunutu. An gane? Duk da cewa wannan magana alƙunutun mai magana sun san saboda a mazhabin mutum malikiya babu wannan alƙunutun a cikinsa, an shafe shi. An fahimta? Yawwa, da kuma irin abin da ake faɗa a cikin shi alƙunutun da ake yi na ita wato wuturi. Sannan mun yi magana akan rabe shi da haɗe shi, idan ba manta ba karatukan mu na baya. An gane? Yawwa, sannan an yi saɓani a cikin farkon lokacin wuturi da kuma ƙarshen sa, da kuma shi ne mafificin wato sallah ta tsawoyi ko kisa mai lawal ya ce wato daga cikin mafi wato sunnoni an nudiba na bulun ko yawwa, wato daga cikin mafi girman sunna wadda ta fi kowace girma shine wuturi. Bayan wuturi sai kuma sauran nafilfili irin su salatul istisqa'i, irin su wato sallar idi karama, sallar idi babba da sauransu. Duk wayannan suna bin bayan wuturi ne. Waye ne wancan a baya? Duk wayannan suna bin bayan wuturi. An fahimta ko? Yau suna bin bayan wuturi. In ya fito zaman gaba ɗaya ko ya dawo. Waye ne wannan da? Dukan suna bin bayan wuturi. To yanzu tun da mun zo babi na ƙarshe a cikin wuturi, to yanzu wato kamar an taho ƙarshe. Yau ga ƙarshen wuturi shine daidai kullo alfajir. Kafin alfajir, hadisin baya ba mun karanta ba, idza khashiya ahadukum alfajr, wato alfajr ko falyutir bi rak'atin aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan mutum ɗayan ku ya tsoron kada alfajir ke to yi wuturi da raka'a ɗaya. An gane? Yawwa, tutur lahu ma qad sallah. To a nan wajen shi sa malamai duk suka haɗu akan cewa shi wuturi, ana ji, ƙarshen lokacinsa, ƙarshen lokacin wuturi shine bullowa alfajir. Irin yadda ka san ƙarshen lokacin sallar magariba da isha bullowa alfajir, ƙarshen lokacin sallar azahar da la'asar magariba. Daga an ce rana ta faɗi, yanzu lokaci ya na sallar azahar da la'asar ya wuce, me ya rage yanzu? Ƙara'i. Ina fatan gani. Sai ka so wajen jamhurin malamai tun daga Abu Hanifa da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal, wutiri in ya wuce lokacin sallar asubahi, ai wato bullowa alfajir, to yanzu ya koma ƙara'i. Ina fatan gani, ya koma ƙara'i. Amma mu Malika ba haka ba ne ba. A Malikiya yin wutiri bayan alfajir ya keto a wannan lokacin ba sunansa ƙara'i ba, sai dai idan mutum baya daga cikin ma'abota larura. Shi za mu ji a ƙarshen babu Maliku yana magana cewa bai kamata mutum ya dinga ganganta haka ba. Amma an dai san ma'abota larura ko? Ma'abota larura ga shi nan mai askari ya kawo su, irin su annasi ya tazakkaru, irin su anna'imu ko yastaqizu, irin su wato kamar mai haila da ta ɗauke, ko mai abin nan da ya ɗauke, ko wanda ya suma da ya farka. Ina fatan gane, duk wayannan su ne ahal azar. To wayannan idan uzuri ya kama, larura ta kama, sai zaman to baka tashi tunawa ba sai da alfijir ya keto, sai ka tuna ai ban yi sallah ta azhar, ai ta wuturi ba. Ina fatan gane. To wannan lokacin lokacin ka ne, a da'i ne ba ƙara'i ba a wajen Malikawa. Amma a wajen jumhur fa ƙara'i ne. An gane bambancin ko? To wannan shine ma'ana al-witru ba'da al-fajr, ma'ana yin raka'atul wutri ko kuma raka'atul wutri bayan al-fajr ya keto. To a qala Ubaydullah bin Yahya, Ubaydullah dan Yahya ya ce, Ubaydullah dan Yahya shekara ta 298 ya rasu ko? Wanda shine ya rawaito a Muwatta Malik wajen babansa, domin shi babansa shine Yahaya bin Yahaya Laisi. Ina fatan gane. Kuma mu gane Yahaya nan fa ba an kasance Yahaya bin Yahaya kaka ɗauka duk da kaje Yahaya bin Yahaya kawai zaman to Laisi ne. Akwai wani Yahaya bin Yahaya an-Nisaburi, mun yi bayanin sa a baya can. Shi ne marawaicin Muwadda daga wajen Imam Malik, amma malamin Imam Muslim ne. Mun taɓa magana cewa bambancin su da wannan, shi wannan faqihi ne, akwai fiqhu tare da shi, wancan kuma muhaddisi ne, malamin hadisi ne. Ina fatan gane. Kuma shine wanda dogaran Imam Muslim yake kansa. Amma shi wannan kuwa Yahaya bin Yahaya Al-Laisi, an gane ko? Shine wanda muke magana sa yanzu. Shi kuma ya rasu shekara ta nawa? 234 ko? An Malikin, daga Imam Maliku, ya rasu shekara ta 179. An Abdul Karim ibn Abdul Makhariq al-Basri, daga Abdul Karim dan Abdul Makhariq al-Basri. Wannan malamin makaranta allo ne, an gane ko? Amma ba dan Madina bane, ba dan Makka bane, shi dan Basra ne, ina fatan gane. Kuma shi wannan malami Abdul Karim dan Abdul Makhariq al-Basri a malami ne wanda malamai da yawa duk sun faɗa cewa mutum ne mai rauni. Ban wasu ma suna cewa kai, Maliku bai taɓa rawaito hadisi a wajen mutum mai rauni ba irin Abdul Karim dan Abdul Makhariq al-Basri. Shi sa Ibn Ma'in yace mutum ne mai rauni. Ibn wato Sakhtiyani, Ayyub Sakhtiyani, shi ma ya faɗa yake cewa mutum ne mai rauni, an fahimta ko? Sannan kuma har ila yau Ahmad dan Hanbali ma yace mutum ne mai rauni. Kuma Ibn Abdul yace ma qaluhu fihi a sawabun, abinda suka faɗa daidai ne, babu shakka mutum ne mai rauni. Kai bari ma shi Ibn Abdul ta ce ittafaqal huffazu ala ba'fi, malamai duk suna da cewa mutum ne mai rauni. To sai dai akwai magana fa, an ce Abdulkarim na al-Makhariq al-Basri mutum ne mai rauni. To in ya zama mai rauni, ya kai Maliku ya rawaito hadisi a gurinsa? An ku tambayi Imam Maliku a cikin muqaddima ta Sahih Muslim, gashi nan, aka ce masa: Maliku, a ya magana game da wani da wani da wani, ya yi ruwaya a gurinsu? Sai ce: hal ra'aitahum fi kutubi? Kaga wannan da kake magana cikin littafi na? Sai ce: law kanu sika la ra'aitahum fi kutubi, inda amintattu ne da haka sa cikin littafi na. To kaga ashe ya Maliku zai rawaito daga wajen mutum mai rauni bayan kuma Maliku shi ake wannan magana a kansa? Ina fatan gani. Sannan Ibn Ma'in an tambaye shi, a Ibn Madini aka ce masa: Ibn Madini, me matsayin Maliku, a huwa siqatun amla? Sai ce Maliku, yace yanzu ne za ta tambaya game da Maliku? Ai inna kunna natatabbau athara Malikin. Duk wanda ga Maliku yayi ruwaya a gurinsa, to shikenan, rawaina anhu ko ka tabna anhu. Duk mutum da zan ce Maliku ya ruwaya a gurinsa, to wannan ba wata magana. Hatta kai ta kawo akwai inda zaka ji daga cikin huffazu suna cewa fulanun siqa rawa anhu Malikun, wani amintacce ne, Maliku ya yi ruwaya a gurinsa. Ashe kaga a ce Maliku ya yi ruwaya a wajen mutum tare da dukkansa da bibiyarsa a cikin isnadai da bibiyarsa a cikin kalmomi, ana ji ko? An ce Imam Maliku daga cikin marawaita ba a samu malami mai kwarin bibiya da bincike irin Maliku ba, domin yana bin harafi harafi, wasali wasali a cikin kalma. Saboda haka wannan sai ba da iskali ƙwarai da gaske a ce Maliku ya ruwaya daga wajen Abdul Karim al-Makhariq Basri, kuma a ce wannan mutumin wato mai rauni ne. Iskali na biyu kuma ila a wannan guri, Bukhari ma ya rawaito hadisi a gurinsa a cikin Kitabut Tahajjud, ya kawo ruwaya daga Abdul Karim al-Makhariq al-Basri. Sannan har ila yau ba Bukhari ba, Muslim ma ya rawaito a gurinsa kuma, amma makarunan ya kawo shi makaruni, ya hada shi tare da wani, amma dai har ila yau Muslim ne ya rawaito. Kaga nan ma ne cewa wato da Maliku da Bukhari da Muslim duk sun rawaito hadisin sa, amma kuma ya za a ce masa mutum ne mai rauni? Ina fatan gani. To wannan yasa ya zama to mahallu anzar. Gashi manyan malamai duk sun faɗa cewa mutum ne mai rauni, kuma amma gashi Maliku ya rawaita. Ta ba Malikun da kansa ya faɗa, ya ce ai wato alamunsa da ganinsa kamar mutum mai yanayi na tsoron Allah da sauransu shine ya yaudare shi har yayi ruwaya a gurinsa. Sai ce kuma amma ba ɗan gari na bane, kamar da su malaman hadisi na cewa walam yakun baladiyahu, ai dama shi Abdulkarim ba ɗan garin su Imam Maliku bane, bare Maliku ya san shi. Shi ɗan Basra ne. Kuma a ina suka haɗu? A Makka suka haɗu. Kaga ba a Madina suka haɗu da shi ba, a Makka suka haɗu da shi. Maliku ya zo Makka, shi ma ya zo Makka daga Basra, suka haɗu da shi a wannan gurin. Saboda haka Abdulkarim dan Abul Makhariq al-Basri wato mutum ne wanda yake mai rauni. Shi sa irin wannan ma ya taɓa samun Imam Shafi'i, shi ma wani mutum wato ƙwarin haddasa ya ɗauke shi, an fahimta? Yawwa, amma ba mutum ne wanda yake mai wato sikawa kamar yadda Imam Malikun ya zata, an gane ko? Yawwa, an samu wani Ibrahim dan Abi Yahaya wanda Shafi'i ya ruwaya a gurinsa, amma da'ifi ne bittifaqin. Amma me yasa? Akwai ƙwarin hadda, an gane ko? To wannan yasa Imam Shafi sai ya yarda da shi. To ala ayi halin, wannan zance da malamai na hadisi suka yi.
A Shehu Ibrahim Inyass, Allah ya shi, yana da littafi wanda ya yi na wato a kan kamar da sunan nan ko ya sunansa ma? Ɗauke zargi ko? Ibn Taymiyyah yana da littafi mai irin wannan ko? Raful Malam, yawwa, an fahimta ko? Raful Malam amman qababa wa wato amman qababa wa rafa iqtida'an bi sayyidil anam. Wannan littafin Shehu Ibrahim Inyass ne. A cikin sa sai kawo hadisin nan na qabdu a ciki wanda Bukhari ya rawaito, amma ruwayar ta waye? Wanda Maliku ya rawaito. Ruwayar nan ta waye? Ta Abdul Karim dan Abdul Mukhariq al-Basarci. Kaga nan wajen masu suka su ta hadisi na ma mutum hadisin ma yana da rauni saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza ko? To abin da Shehu Ibrahim ke faɗa, yace a Imam Suyuti da wasu malamai sun faɗa cewar duk mutumin da Bukhari ya rawaito hadisi a gurinsa, Muslim ya rawaito hadisi a gurinsa, to wannan faqad qafazal qandara, ya ƙetare kadarku. Saboda haka hadisin sa ne. Amma ko da wasu sun yi magana kan cewa bai inganta ba, to da Bukhari da Muslim da Malikun sun ruwaita a gurinsa ta hanyar da wato ba ta hanyar raunin ba, ta hanyar ingancin. Domin dama ai akan samu mai rauni ya faɗo da ingantacciyar magana, ko akan samu wanda ke mai ingantacciyar ruwaya ya faɗa abin da yake ba zai karɓu ba. Ina fatan gani. To wannan al'ayi halin dai a Abdul Bukhari al-Basri ba wai shi kadai rawaito wannan hadisin ba, an samu wasu masarautu hadisin daga wajen Imam, a wajen shi Sa'id dan Jubair da sauransu. To wannan Abdul Karim al-Mukhariq al-Basri ya rasu a shekara ta 127. An Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id dan Jubair. Sa'id dan Jubair shine dai mutumin nan da Hajjaj dan Yusuf Sakafi ya kashe a shekara ta 95. Anna Abdullahi ibn Abbas, cewa Abdullahi ibn Abbas dama ɗaliban Abdullahi ibn Abbas ne. To shi Abdullahi ibn Abbas ya rasu a shekara ta nawa ne? 73. A raƙada shi Abdullahi ibn Abbas ya ɗan kwanta ya rintsa, sun mastai kaza, sannan sai farka. Faqala li khadimihi, sai ga wa hadiminsa. Ana ji me yace masa? Sai ke cewa da shi, unzur ma sana'an nasu, je ka ga ya ake ciki ne yanzu, me yake faruwa a wannan lokacin? Babu agogo. Mu yanzu mu ne muna farka, me za mu fara kalla? Sai mu kalla agogo lafiya ne yanzu ko yawa. Amma su a wancan lokacin kawai suna la'akari ne da bullowa alfijar da kuma shigowar dare, shikenan kawai. Wa huwa yawma idhin qad zahaba basaruhu, a lokacin shi Abdullahi bin Abbas gidansa ya tafi, baya gani. Fa zahaba al-khadim, sai wannan hadimin na sayyidina Anas, Abdullahi bin Abbas ya tafi. Sun marja ya dawo, fa qala, sai kadin sarafan nasu min subhi, sai mutane sun yi da sallah subahi. Kadin sarafan nasu min subhi, mutane sun yi da sallah subahi. Fa qama Abdullahi bin Abbas, sai Abdullahi bin Abbas ya tashi, fa autar, sai ya wuturi. An gane? Sun masallar subha, sannan ya sallata subahi. Akwai wanda ya gane mallan shahada cikin wannan hadisi? Mallan shahada cikin sa gashi dai lokaci yayi har fa an yi sallah asuba an tafi ko? Kadin sarafan nasu min subhi, an yi sallah asuba, amma Abdullahi bin Abbas sai da ya rama wutirinsa tunda bai yi ba, sannan ya sallah asuba. An gane abin ko? To wa da sanya malikin ya tuni ga imami annabi balaga labari ya isa masa annabi Abdullahi ibn Abbas, cewa Abdullahi ibn Abbas wa Ubadat bin Samiti. To Abdullahi bin Abbas shine mai shekara ta 68 ya rasu ko? Ba 73 ba, 73 shekara Abdullahi bin Umar ce ko? To cewa Abdullahi bin Abbas wa Ubadat bin Samit, da Ubadat dan Samit, an gane, wanda ya rasu shekara ta 45. An san Ubadat dan Samit ko? Mun faɗi tarihin sa, mutum ne wanda yake la ya khafu billahi la mutala'imi, duk abin da ya kama ba zai baya jin tsoron komai inda akan haƙƙin harka gaskiya ce. Wal Qasim bin Muhammad, al Qasim dan Muhammad dan Abubakar Siddiq, wanda ya shekara ta 108. Wa Abdullahi bin Amr bin Rabi'a, da Abdullahi dan Amir dan Rabi'a, wanda ya shekara 85. Dukkan wayannan da aka faɗa, ga sahabbai guda biyu, ga tabi'ai guda biyu, Abdullahi bin Abbas da Ubaratu sahabbai, Qasim dan Muhammad, Abdullahi bin Amir bin Rabi'a tabi'ai. Kada autaru ba'da al-fajr, duk sun yuturi bayan hafiz ya kito. Ashe ana yi kenan, an gane. Wa da sani an malikin ya ta ni ga imami an Hisham bin Urwa, daga Hisham dan Urwa, wanda ya rasu shekara ta 145 ko? An abi, daga babansa. Waye babansa? Urwatu bin Zubair, ya rasu a shekara ta 94, shine sanatul fuqaha ko? Anna Abdullahi ibn Mas'ud, cewa Abdullahi dan Mas'udin kala ya ce, ma ubali, Law uqimar salatu subhi wa ana utiru, ni ba na damuwa da za a ce an tara sallah asuba, ko da ina wuturi sai na yi wuturi na. Ma'ana wannan yana ƙara nuna mana girman wuturi. Su a nan Hanafawa, idan ba manta ba karatun mu na baya mun yi magana su a gurin su wuturi wajibi ne, haka ne ko? To daga cikin dalilan suka ce to gaba Abdullahi bin Abbas Mas'udin yana cewa ba na damuwa ko an tada sallah asuba ina wuturi sai na ƙara wuturi na. To wannan zai iya zama shi madadi a gurin su, amma dai ala ayi halin mun san cewa wuturi baya daga cikin sallar farilla. Saboda me? Saboda hadisai da yawa da suka tabbatar da haka. Ko tsaya muka kan hadisan nan, hadisin nan na wato ɗaya daga cikin al'ashara al-mubashshir bil janna, an gane ko? Ya sunan wanda aka yi wa shahada a cikin Jamal? Ba Zubair bin Awwam ba, ɗayan, Talha dan Ubaidillah. Hadisin Talha dan Ubaidillah, ana ji ko? Ai kaga Talha dan Ubaidillah ya kawo hadisi gashi nan cikin Sahih Bukhari da Muwatta Malik, cewar wani mutum ya zo gurin manzon Allah ko yusma'u dawiya sauti, ana jin wato rurin sautinsa. Ina tambayar manzon Allah, Allah ne ya aiko ka? Yace eh. Yace to ya Rasulullahi, tsakaninka da Allah, Allah ne ma umarnin min salloli guda biyar? Yace ƙwarai. Yace to ya Rasulullahi, hal alayya gairuha? Na ƙara akwai wani wajibi a kaina bayan wannan sallah biyar din? Sai annabi ce masa la, illa an tadawwa, sai dai in tadawwi zaka yi. Kaga wannan hadisin aya tabbatar mana da cewa sallah biyar ce kadai ko? Yawwa, sallolin da su zo a baya wannan tadawwi ce kawai, kamar ita wucerin da ake magana kanta. To Abdullahi dan Mas'udin ya rasu shekara ta 32 na hijiran manzon Allah. Abdullahi dan Mas'ud mun faɗi tarihinsa a can baya ko? Sahabin manzon Allah ne, ya daga cikin wanda suka sabiqin al-awwalin, daga farko farkon wanda suka musulunta. An gane? Kila ma a wata ruwaya ce shine ma na uku a musulunci baki ɗaya. An gane? Abdullahi dan Mas'udin yana da fada'il da yawan gaske. Malamai suna cewa idan ka ɗauke fuqaha'ul, wato in ka ɗauke guda waɗannan, a Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, to ba faqihi a cikin sahabbai irin Abdullahi bin Mas'ud. To amma Abdullahi kuma yana da abubuwa da yawa ko ga yana da zantuka masu daɗi mala. Wata rana yana zaune a gida shi da matarsa, ana ji ko? Ya tashi cikin dare, tashi mai sallah, irin sallah dare da ake so a dinga yi. Da ya tashe ta sai ce masa, a Abdullahi, ai akwai sauran lokaci, alaika lilin ɗauye, akwai sauran, kwanta da Allah, kaka damu kanka. Sai ya daga gano shi, Allahumma huma isnaini wa ana wahidun fa inni alayhima. Yace Allah su biyu ne, ni kuma ni kadai ne. Wai su biyun wana da matar da shedan. An gane ko? Eh, yau da Allah su biyu ne, ni kuma ni kadai ne, Allah ka taimake ni kansu. To wannan kaga yana daga cikin irin abubuwan da ake buƙatar ya zama ana tahridin ahli a kansa. Allah ka taimake mu akai. Allah ka tashi gaban mu mu dinga ibadu yadda ya kamata, a tashi cikin dare a ta ibada, haka ake so. Kuma wannan ba sai lokacin da buƙata ta kama ka ba. Mu za ka ga da yanzu ka ga ana ta tsayuwar daren nan sai abin da hali yayi. To amma roƙon Allah, Allah ya tashi ka dan mu dinga aiki yadda ya kamata. Wa hadathani an Malikin, ya tanni ga Imam an Yahya ibn Sa'id, daga yaran Sa'id, shekara 100 da su Yahya ibn Sa'id al-Ansari 146 ne ko? Annahu qala, na'am, da uku, yawa, 143. Annahu qala, cewa shi ya ce, kana Ubadatu bin Samit, Ubadatu dan Samit ya kasance ummu qauman, yana wa mutane limanci. Fa kharaja yawman ila subhi, ran nan sai ya fito sallah asubahi. To ya aka yi? Fa aqama al mu'azzin salatu subhi, kawai sai mai kiran sallah sai tada iqama. Ana ji ko? Wai tsakanin liman, ana ji, da kuma mai kiran sallah, wa ifi mallakar iqama ne? Waye mai mallakar iqama? Eh, liman ne ke mallakar imama iqama. Ma'ana shi zai ce ai, shi zai ce ka ai. Yana da dama idan ka fara yin iqama ya tashi ka, ya ce a dakata, wannan ya tashi. Ya kuma wannan. An gane ko? Yau yana da dama da zai ce to ya hana. To a nan wajen Ubadatu Sami sai amfani da damarsa. An fahimta? Fa kharaja yawman ila fa qala mu'azzin salatu subhi fa askatahu Ubarus. Ubar sai ce kai shiru, ya hana shi ya gama tukunna hatta autara, har sai da ya wutiri, sun masalla bihi musuba, sannan sallah suba yanzu. A nan wajen jama'a, a kaga Ubarsu ya yi amfani da damar da Allah ya bashi. Shiru. Wannan maganin yan kankan ba ne. Akwai mutanen mu da yawa sai ga an shigo masallaci, bako ne kai, kai baka san ya tsara masallacin ke ba, kawai kana zuwa suke nan Allahu akbar, wai saka haka muka Allah ka bari sai an ce ma yi iqama sannan kai. Liman yana da damar da zai ce malam yi shiru, ba mu saka ba.
Allah ji kan malamin nan namu na dirmin ina nan kusa Mandawari ko Malam Sani, yawwa, ka san ba wasa, ba za ka zo kai masa irin wannan abin ya mashi ruwa. Eh, ba za ka masa wannan abin ya mashi ruwa ko sahu ka sai an tsaya an gyara sahu cek. Kwarai da gaske, ai sai ya bibi abin sai gama mako. Na'am, masha Allah. To duk wannan kaga irin yadda manyan namu na magabatan suke kenan. Sai na Umar ma Allah ya kare daga aka ce ana aka rawaito daga gurin sa. Sai aka jama'a lalle mu dinga tsayawa mu dai kuma mu daina kankan ba sa ka abu ba to ka bari. An fahimta ko? Komai cikin tsari ake yin sa. Wata rana har ɗansa ma shi wannan ɗin nasa ma da ya gare shi, wata rana na taɓa ji, eh, wata rana shi ma da kansa na je na sallah bayan sa, sai na ji wani ya yi ikama, sai ce masa, "Malam, da Allah ka yi haƙuri, baka iya ba, kai wani yi mana, yi mana." Illa kawai da haka zai zama kamar ba, wato a sami dai hanya mai kyau wajen koyawar, ko ba haka ba? Idan aka ce masa dakata, saurara ka ji da ake ikama, yawwa, ko kuma ga wanda yake mana ikama shi zai kai, kaga mata haka, ai to kai kuma yi mana, kai ka saurara ka ji, kowa ya saurara ya ji da ake ikama, kuma sai a ɗauka daga wannan ga yadda ake yin ikama. To haka ake so a dinga yi. Allah ya sa mu dace. To wa da sani an Malikin an tuni ga imami ana Abdurrahman ibn Qasim daga Abdurrahman dan Qasim. A Abdurrahman dan Qasim nan a dan Muhammad dan Abubakar Siddiq ko jikan sayyidina Abubakar ne, an fahimta, kuma malamin Imam Malik ne. Annahu qala 126 rasu, cewa shi ya ce samitu Abdullahi ibn Amir ibn Rabi'a, na ji Abdullahi dan Amir dan Rabi'a ya kulu yana cewa inni la utiru wa ana asma'u iqamata, ni ina yin wuturi a lokacin da nake jin ana iqama, kawai sai ne wuturi na, aw ba'da al-fajr, ko kuma ina yin wuturi bayan al-fajr, ma'ana al-fajr ya keto sai ne wuturi na. Ya shukku Abdurrahman ayya zalika qala, Abdurrahman dan Qasim yana kokonton wanne ne annabi ya faɗa, wanne ne shi a wato Abdullahi dan Amir dan Rabi'ata ya faɗa. Anan wannan jawabi yana ƙara nuna mana girman malaman hadisi da yadda suke yin takatsantsan a wajen ruwaya hadisi. An fahimta ko? Tare da cewa idan ya ce wa ana asma'ul iqamata aw ba'da al-fajr, duka ma'anar da ake buƙata ta fito, amma duk da haka dan kada ya jingina wa wanda ya faɗa abin da bai faɗa ba, to sai ki faɗa cewa shuka Abdurrahman ayyuka zalika qala. To wa hadasani an Malikin, yan tabni ga imami, an gane? To muna ta karatu ban faɗi akwai ɗan figon da ya kamata mu kawo a nan wajen, an gane? Wato mun yi magana akan alwitr ba'da al-fajr ko wutiri bayan alfajr ya keto, dama kan muke magana. To jama'a, shi wutiri ana rama shi, haka ne ko? Eh, wutiri ana rama shi, ma'ana yanzu wanda ya zo ya fara sallah shi kadai ta asuba, kuma lokaci akwai yalwa, sai ya zamanto ana ji, sai ya zamanto har yanzu akwai yalwan lokaci, to ya dakata da sallar ta asubahi, ya fara yin wutarin nasa, sannan ya sallah asubahi. Amma da a ce lokaci ya riga ya tafi, an gane ko? To haka za ka haƙura, wuturi kuma ya riga ya wuce. An gane maganar? Yawwa, lokaci ya riga ya ƙure, a rana ta kusa ma fitowa, ka gane ko? Yawwa, bai wuce ma raka ɗaya ba rana ta fito. A'a, ai kuma ba ta wuturi ake wa wannan lokacin, ta farilla ake yi. Sai ka sallaka za su bayi shi kenan a wannan lokacin, magana ta wuce. Illa kawai ko wani kauli na Abu Hanifa cewar ko da bayan an yi sallah asubahi ne za a rama wuturi, amma wannan kauli ne shazi, an fahimta ko? Kuma wannan kauli shazi akwai babban malamin nan Abdurrahman dan Qasim namu na mazhaban Malikiya, shi kuma ya riko da shi, an gane ko? To wannan yasa rikon da yayi da shi wannan kauli shi Abdurrahman dan Qasim, akwai waƙar nan da Imam Tata'i yayi, akwai wasu gurare da ake kiran su masajinul imami, masajinul imam, ma'ana kurkukun liman. Akwai guraren da idan matsala ta same ka a cikin sallah, gurare ne guda biyar. Idan matsala ta same ka a cikin sallah, ana ji ko? To yanzu ba za ka yi sallama daga sallah ba har sai an ƙare wannan sallar tare da liman. Ana ƙarewa sai ka tashi, an gane, sai ka rama wannan sallah. Amma wannan lokacin ba za ka ce assalamu alaikum ba, In kai sallama, to kuma ka saba ka'ida ta addinin musulunci. To su ake kiran su masajin imam. An gane ko? Yawwa. Mai risala cewa man zakara salatan fi salatin badalat hazihi alaihi. Idan mutum yana cikin sallah la'asar sai tana ai bai azhar ba, to yanzu wannan sallah ta ɓaci, amma yanzu ya za a yi? Dama yana bayan liman. An gane? Gashi ɓatacciya ce, ya ji a jikinsa ɓatacciya ce, amma ba dama ya ce assalamu alaikum. Ya zai yi? Tilan ne ya ƙarasa wannan sallah tare da liman, sannan ya assalamu alaikum, ya sallama, sannan sai ya sake dawowa i sallar azhar, sannan ya sake la'asar. Ina fatan gane. Shine abin da Imam Tata'i al-Maliki ya waƙi, yana cewa idza zakara al-ma'mumu fardan bi fardihi aw al-witra aw yadhhak fala yaqta'u al-amal. Sai kata kabirihi inda ruku'i wa tarkihi lahu inda ihramin an al-ilmi khuz wasal. Sai ce yutammimuha bil kulli khalfa imamihi wa yati biha min ghairi witrin wala kasal. An gane?
Na'am.
To anan tunda mun kasa za mu faɗe su, amma a juhuri ya ƙara ya ce wa zidna fihan amdan kazali jahalatin waza shekhu fi asalin nawadir qad naqal. Ma'ana yanzu mun bar ya ce ko kana sallah azhar sai ka manta, ai kana sallar asar sai ka tana ashe baka yi azhar ba, ɗaya kenan ko? To sai dariya. Ina masu su tashi ma wayannan, ana ji ko? Idan mutum yana sallah sai yi dariya, sallah ko ta ɓaci ko tana nan? Ta ɓaci ko? To yanzu ya za a yi kenan? Eh, idan yana bayan liman, a ji da kyau, wannan ya zama hukunce hukunce guda uku a jere, a kiyaye su da kyau. Idan mutum yana sallah, idan ne ko da shi liman ne ba, ko liman ne shi, yana cikin sallah sai yi dariya. Dariya fa da ake magana ba fa murmushi ba, dariya ƙaha ƙaha. Idan mutum yi dariya a wannan lokacin, to yanzu abin da ake magana, abin da ake da aka akwai hukunci guda biyu a kansa. Hukuncin farko, in ya ga zai iya kame dariyar, bayan ya yi ha ɗinsa, ya yi dariyar sosai, to sallah ta baci. Ya za a yanzu? Dariyar ta ƙare, ka tsaya akan dariyar, eh, to dawo ka shiga cikin sahu, a samu wani yayi halifanci, ya ci gaba sallah, domin kai sallar ka ta ɓaci. An gani? Idan kuma a dariyar nan fa ta riƙe shi, da ya tuna abin cikin sai kulle shi dariya, to yanzu kawai an sallame shi, fitar daga masallaci, ya sauka lafiya, domin ai bai cuce su daga cikin mamu yanzu, ko ba ka ba? Ya fita kawai. Amma idan ya zama to ya iya riƙewa, to ya dawo ya shiga cikin sahu, a samu wani ya zo ilimanci. Shi ma wannan mandubi ne ko da duba istikhlafu, sai ya zo ilimanci. Idan ya zo limanci, shi yanzu ina cikin kurkukun wannan limamu, sai an yi da sallah kaf, sannan ya tashi ya sake wata sallar a wajen Malikawa. Amma a wajen Hanafawa ba, har alola masa ya sake. Mun samu nawa kenan yanzu? Eh, mun samu biyu ko? To sai na uku shine kata kabirihi inda ruku'i wa tarkihi lahu inda ihrami. Idan ka zo ka sallah, ka samu liman ya ruku'u, kabbara ma ke nema a gurinka? Kabbara farko ta harama ko? Kabbara ta biyu kuma ta ruku'u. To da ka zo kawai sai kai kabbara ruku'u kawai, ba ruwanka da ta harama. Baka tashi tuna ba sai da aka tashi raka'a ta biyu ko raka'a ƙarshe, sai ka tuna, a ai bai kabbara harama ba. To yanzu aka gaba da malam, sallah ka ta ɓaci. Ya za a yanzu? Haka za ka ci gaba da sallah sai an idar. In aka idar, sannan ka zo ka sake tashi ka sake sallah. An gane ko? Sabuwa. Nawa kenan yanzu muka samu? To sai na ƙarshe shine na fihan amda, shine ƙaran da Imam al-Ajhuri yayi, kaza wazid na fihan amran kaza li jahalatin. Mutumin da ya zo yana cikin yin sallah, shi ga dan binni, an fahimta ko? Wai ya zo wurin sai ga ashe inda zai sa goshinsa kura ta yi yawa gurin, ko ba gane ba? Kawai sai haka sai ya bushe gurin. To ka bushe sallaka, Allah ga mata mana. An fahimta ko? Yawwa. Da bayan mun sani a cikin hadisi ya ce fawahidatan auda, in ya zama dole sai ka goge, to goge sau ɗaya ko ka bari ma kawai, saboda shi wannan abin da kai sujada kansa ai zai ma shi da ran alkiyama kai sallah. An gane ko? Yawa, so abin da ya dace ma kenan. Saboda idan aka samu ba haka ba, to a lokacin sai kawai ka bushe, to ka bushe sallarka. Tunda ka bushe sallarka yanzu, Yanzu ya za a yi? Sai aka ce to haka za ka bi limamin a haka, ka shiga cikin kurkukun liman. Yanzu nawa muka samu? Hudu ko? To anan nake son mu gane, domin a wato wani abu da aka faɗa a cikin baitocin nan da Malam Tata'i ya faɗa, an gane, sai ya zama ni kaina ya shiga mun duhu da jimawa, sai da na ta tambaya tukunna sannan na samu amsarsa. An fahimta? Wato menene shi? Sai aka ce ko wuturi, wuturi ma idan wato in kana wuturi, ai ka manta da wuturi, baka yi ba sai kai sallah asuba, kana cikin sallah asuba tare da liman, sai ka tuna ai ban yi wuturin sallah, wuturin jiya ba. Aka ce to shi ma zaka bi wannan sallar a haka ta asubahi a karasa. An gane ko? Idan an karasa sai ka tashi kai wuturin, sannan kai sallar asubahi. To wannan magana ta ƙarshe magana ce mai rauni, duk da cewa magana ce tawa ta Abdurrahman dan Qasim, amma ta saba da magana Imam Maliku. A nan ne aka samu saɓani tsakanin dan Qasim da Imam Maliku. An gane? Kuma na ga akwai wani bawan Allah da ya rubutu na musamman, ina ga aiki ne na doktora da ya kan masail da Imam Malik ya saba da wato da Imam da Abdurrahman dan Qasim. To amma sai Allah bai sa ya kawo wannan matsalar, na bibiye shi dan ko zan ga wannan matsala a ciki, to bai kata ba. An fahimta ko? Amma babu shakka wannan an kai saɓani, domin waccan matafiya ce ta Abu Hanifa, amma mazhaban Maliku babu wannan a ciki. Lokacin da ka shiga sallah asubahi ka tuna baka yi wuturi ba, to shikenan, Allah ya bada ladan niyya, ko ba gane ba? Idan Allah ya kai mu daren yau kai, amma na jiya ya riga ya wuce. Ai an gane ko? Saboda haka anan wannan zamu gane masalolin nan guda huɗu ne kawai, ba guda biyar ba. Yawwa, na farko tuna farilla a cikin farilla, na biyu manta da kabar harama, na uku a wato dariya ko, na wuri kuma me busa a cikin sallah. Wayannan abubuwan suna ɓata sallah baki, suna ɓata sallah, amma kana cikin kurkukun liman. To sai abu na ƙarshe da za mu yi magana a kansa, wannan magana da ake ta magana ta cewar wuturi, wato yin wuturi bayan alfijir ya keto. An gane? Hadasani Malikun ana da Rahman Alqasim annahu cewa shi sabi abahu ya ji babansa a Alqasim bin Muhammad ya koya cewa inni la utu ba ina yin wuturi na bayan alfijir ya keto. Qala Maliku, sai Maliku ya ce ga maganar nan, wa inna ma yutiru ba'da al-fajr man nama an al-wutri, wanda kaga zai yi bacci gabarin wuturi, to shi ne fa yake yin wuturi bayan alfijir ya keto. An gane ko? Sai ce wala yan bagili adam, bai kamata ga mutum ɗaya an yi ta'ammada zalika ya dinga ganganta haka ba. Mutum kirkiri ya kwanta bacci bai yi wuturinsa da wuri ba, ka san dawa ka sa ne kai irin mu, ko ba gane ba? To yi wuturinka. Domin wannan shine abin da Sayyidina Abu Huraira yake cewa ausani halili Rasulullahi, badadi na manzara ya mun wasiya kan abubuwa, daga ciki sai ce wa Allah anama qabla an wutura, kada ne bacci sai na yi wuturi. An gane ko? Yawwa, saboda haka mutum ya ƙoƙari ya wuturinsa kafin ya kwanta bacci. Yawwa, saboda haka layan bai gida din an yi ta'ammar zalika hatta ya ba a wutrahu ba'da al-fajr, kada mutum idan ganganta haka har sai ya sanya wuturinsa ya zama to bayan alfajr. To a nan wajen akwai wata magana da nake so a gane. Ɗazu da muka kawo maganar Ubatu an Samit ko, yawwa, ya askata hugo ya sa wani ya yi shiru mai fara iqama, yace ya dakata tukunna har sai an yi. To wannan dama mai lauri ya kawo wannan maganar inda ke cewa wani diba qadu halahu. An gane ko? Lifazzin lam utammun wa fil imami riwayatan. An so qaduha, yanke sallah asuba, lahu dan yin wutiri. Haka dai wato kamar karkata ne zuwa ga magana dan Kasim ko? Shi dan Kasim ya wajabta, amma nan mai lawali ya ce nudiba an so. Amma gaba sai ce lifazzin ga mai sallah shi kadai. La mutammun ba wanda yake koyi ba, ai wanda yake koyi dazu shi dan Kasim abin da yake nunawa wajibi ne mai koyi ya yanke sallan nan ko kuma wato sallar ta ɓaci daga baya zai rama ko. To wannan magana ba ita mai lawali doki. Sai ce wa fil imami ruwayatan, amma a wajen liman akwai saɓani, akwai ruwayoyi guda biyu. Liman ya dakatar ya yanke ko kuma ya yanke ba, ruwaya ce guda biyu. To anan da Maliku ya ce wala yan bagili adan an yi tamar zalaka ta ya za wuta ba da fajiri. Misali ana samu ka farka daga bacci, an gane, dab da lokacin da Abin da irge maka rana ta fito bai wuce raka'a bakwai ba ko? To in ya kai raka'a bakwai ta shi kenan, in ka tashi sai kai shafa'inka, kai wuturinka, shafa'i raka'a biyu ko da wuturi uku kenan ko? Sannan raka'a ta fajiri biyar kenan ko? Sannan asuba nawa kenan? Shi kenan. Idan kuma ka barka sai zamanto kawai iya biyar irage, bai wuce a raka'a biyar ba rana ta fito, ya za a yi? Sai kai shafa'inka, sai kai wuturinka, an gane? Sai kai sallah asuba. Ita alfajir din ka rama da daddare, ai ka dama bayan rana ta fito, tunda dama ita wannan ana rama ko? Mun karanta, za mu karanta kuma nan gaba, nan gaba kaɗan. To idan kuma zaman to raka huɗu ne ba ya rage, ya za a yi? A'a, raka huɗu ne, ana ji ko? Sai a yi shafa'i, a yi wutiri. Yanzu raka nawa muka samu? Saura raka nawa? Saura raka ɗaya. Ai huɗu muka ce yanzu, saura raka ɗaya. To shikenan, sai ka zo ka samu raka ɗaya ta asubahi. Dama man adraka raka can qabla an ko faqala adraka salata. Saura shikenan ka samu wannan raka, sai kai wannan raka ɗayan ɗaya kuma ka yi ta ta samu gaba, ta zama kaza'i ce ba, ta zama ada'i ce ba kaza'i ba. An gane? To amma idan raka uku ne kuma yanzu ya yi gaba ɗaya wuce raka uku ba, sai a yi wuturi kaɗai za ka yi, sai ka sallah asuba, sai ka bari daga kafin fijirin ka rama ta idan rana ta fito kafin zawali. To idan kuma raka biyu ya rage, eh, sai a yi asuba ko? Eh, iya asuba kawai za ka yi, saboda wani ba wata magana kai, ana maganar lokaci ya kure ba lokacin sallah ne na farilla, sai ka wayancan dukan su nafila ne, sai ka kula su baki ɗaya. In so daga baya bayan sallah, bayan rana ta daga, sai ka zo ka yi yarka ta fijiri. Wannan shine abin da Bashar yake faɗa, yake cewa wa na'imin anhu li sab'in yashfa'u. Wannan magana da kuka faɗa yanzu, ya ce wa na'imin anhu li sab'in yashfa'u wal witra wal fajra wa subhan yatba'u. An gane ko? Wal khams wal arba'i fashfa autri. An gane? Ka fi salasi wutir wa fajran akhir wa lisnatayn bida bi subhin wa qadi ila zawal al fajr misal al fard. Wannan shine jawaban da muka yi yanzu na cewa idan bakwai ne ga yadda zaka yi, in biyar ne ga yadda zaka yi, in huɗu ne, in kuma uku ne, in biyu ne, duk ga yadda zaka yi. To Allah ya samu dace. Alhamdulillah, sai mu tsaya ko? Na'am.
Kamar a hadisin baya yake cewa a wutar salasu kuma nan an ce mutum zai yi shi kaɗai shi ne asuba.
Na'am. Eh. Eh, ai larura ce ta kama akan kalla, ai ta ba daruratu ko yawa, larura ce ta kama akai wannan. Amma in ba dan haka ba, adnal wutir shine salasu. Yawa, saboda me? Saboda manzala sun ya faɗa a cikin hadisin baya ko cewa tutiru lahu ma qad salla. A gane wannan raka ɗayan tutiru lahu ma qad salla. Maliku ya dinga magana ya ce to idan mutum bai wata raka'o'i ba kafin ya wannan wutirin raka ɗaya, to ayyu shay'in yutiru lahu. An gane ko? Saboda in larura ta kama sai a yi, kamar da aka ce an rawaito daga Malamin Sayyidina Muawiya ya yi raka ɗaya, an rawaito Sayyidina Abi Qasim ya yi raka ɗaya, duka mun karanta a cikin wannan nan. Allah ya samu dace. Na'am.
Izininsa da yake ba
Eh.
shi kuma ya rama su bayan rana ta fito.
Na'am.
Shi nan ba zai yi da wutarin ba.
Bayan rana? Eh, ai mu mazhabin mu ta Maliku ba a ramawa. Ka gane ko? Yawwa, mu mazhabin ta Maliku ba a rama wuturi in dai ba a mazhabin dan Kasim ba, wanda zan ce ne wanda yake mai rauni mun faɗa yanzu. Sai mazhabar Shafi, a mazhabar Abu Hanifa, su a gurin sun da wajibi ne dole a rama. An fahimta? To kuma har ila yau su masu rama wuturi a mazhabin masu rama wuturi ba a rama shi ƙwaya ɗaya, sai dai ka rama shi kai nafila raka'a biyu, shine wuturin ka, kayi ramo wuturin jiya da baka yi ba. Ina fatan gani. Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah. Na'am.
Ɓangaren liman da ta ce ya dawo baya.
Na'am. Eh. In a ɓangaren dariya, idan mamu yayi dariya, to ai ba zancen wani dawowa baya, zai duba ya ga in dariyar nan tasa za ta iya tsayawa. Shi a mamu ake magana, in dariyarsa za ta iya tsayawa to sai ya tsaya, ya san sallar sabatacciya ce, ijira a idan da sallama sannan ya tashi sake sallah. In ko ya san cewa dariyar nan tasa ta ki tsayawa, to yanzu an sallame shi ya fita, saboda zai iya cutar da wasu isa su dariya, ka gane ai, ba lokaci wato ya bata musu sallah. To saboda haka shi ma wannan shine hukuncinsa. To Allah ya samu dace. Na'am, akan kullu.
Wanda ya mutu ranka ya kwanta.
Eh, a shi kenan kawai.
Kuma ya tashi da dare.
Eh, idan mutum ya tashi da daddare bayan ya gama wuturi, tunda an ce shi wuturi, saboda hadisin manzo da yake cewa ijalu akhir salatukum min al-layl witran, kusan yin sallar ku ta ƙarshe a cikin dare wuturi. To ba a so a sake wata sallar bayan wuturin. Amma in mutum ya tashi ya yi nafulfuli da daddare, to ba sai ya maimaita wuturi ba, saboda la witrani fi lailatin. Yawwa, saboda haka wannan shine, idan mutum ya tashi sai yi wuturin, tunda wancan mustahabbi ne, an so dai ya zama to shine ƙarshen wuturin, ƙarshen sallar ka. To amma tunda ka yi wuturin kuma gashi dama ta sami yanzu zaka yi nafila, to kai nafilin kawai, kana gama nafilan ka shikenan, kuma magana ta wuce, ba a maimaita wuturi. Eh, saboda hadisin la witrani fi laila. To Allah ya samu dace. Masha Allah.